Aya yace zagin da yake mini shine mi fa qawluhu inni takhastu walada, cewa da yake na ɗoki da ni ina da ɗa. Allah ya ce wa ma yanbaghi lahu zalika, bai dace ga ɗan adam bai zagi Allah. To kaga Krista haka zagin Allah suke. To sai musulmi sai ga yaji kai bari ma saboda tasirin su yayi tasiri. In ka ɗauka Niamey nan ma ɗabi'ar ta zo, har an fara ɗauka wasu abubuwa nasu wanda an sa su cikin musulunci, ana za musulunci ne, ko kuma ana tunanin ba komi bane ba, kamar anniversaire da yawa daga cikin 'yan bariki suke, yawa daga cikin jahilai suke. Baka da sallah sai sallar idi ta Ramadan da sallar idi ta layya, amma duk wata sallah sai sallar juma'a. Duk wata sallah ko cikin musulunci aka shingina ta ko cikin kiristanci aka shingina ta, tresment wace ce sallar ɗiya ƙanana, sallar dukkan wannan sallolin biɗa ce, baya halarta mutum ya share ka cikin su. To amma saboda ayi nisa da alwala wal bara, ayi nisa da tauhidi, to sai ga abubuwan gasu nan sun ci haƙuri. Yau babban matsalar mu ita ce mi kishiya da ake sa ma Allah. Ibn Hubaira yake cewa al-mushriku ya'lamu qat'an annahu lam yakhluquhu alladhi yushrikuhu ma'a Allah azza wa jalla wala fi khalqihi shirkatun. Yake cewa wanda yake shirka da Allah ya san cewa wannan da yake hada da Allah ba shi halice shi ba, ba shi ke tsara rayuwar shi ba, shi ke mulkinta, amma sai ya ɗauko haƙƙin Allah ya bashi. To kaga wani abu kenan daga cikin shirka. A taƙaice abin da ake ce ma shirka shine min ka ɗauko haƙƙin Allah cikin rububiyya, cikin ayyukan da Allah ne kaɗai ke yin su. In aka tambaye ka menene shirka, shine ka ɗauko haƙƙin Allah cikin rububiyya, haƙƙin ayyukan da Allah shi kaɗai ke yin su. Misali abubuwan da ya halitta da waɗanda ya mallaka da waɗanda yake sarrafa su. Cikin waɗanga abubuwan ka ɗauko ka ba wani, dutsi ne, aljani ne, mala'ika ne, malami ne, annabi ne, wane ne ne, in dai aiki ne na Allah ne shi kaɗai, in ka ɗauko wannan aikin ka ba wani shi, to ka yi shirka. Cikin rububiya kenan, cikin ayyukan Allah. Abu na biyu, ka yi shirka wajen bauta Allah. Idan aka ce bauta shine abu ne ya tara, suna ne wanda ya tara abubuwa da yawa kasan shi. Da yawa suna aza sallah ce kaɗai bauta. Sallah wani abu ne cikin bauta, ba ita kaɗai bace bauta. Idan aka ce bauta shine duk abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi kuma ya yi umarni da shi. Shine mi kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar yanka, kamar bakance, ka ce in aka muna hakan ga idan na samu kuɗi kaza na yi azumi kaza, ko idan na samu kaza na yi sadaka kaza. Ka ɗauki wannan alƙawalin da ba wajibi ne akan ka ba, ka ɗauke shi, to wannan ya zama bauta ce, kuma ba amma kowa ita sai Allah. Idan ka yi ta ga wani, ka yi shirka. Kenan bauta tana da yawa. Haka addu'a, ba a roƙon kowa sai Allah, ba a roƙon kabari, ba a roƙon mala'iku, ba a roƙon aljannai, ba a roƙon annabawa. Amma yawan ka ɗauki mutane da yawa suna roƙon shehunnai, kaga wannan menene ne? Shirka ce. Wasu bokaye suna yanka ga aljannai, kaga wannan menene ne? Shirka ce. Da yawa ana yin shirkoki ba a sani ba. Mu sani ƴan uwa cewa Allah baya gafarta mu wanda ya mai shirka. Allah ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah bai gafarta a mai shirka, amma yana gafarta abinda bai kai kafirci, bai kai shirka ba ga wanda ya so. Wa may yushrik bihi wa may yushrik billahi faqad iftara ithman aziman. Duk wanda ya shirka ga Allah to ya ƙirƙiri zunubi mai girman gaske. To wannan shirka akwai babba, akwai karama. Shirka babba, duk wanda ke yin shirka babba baya shiga aljanna, kuma cikin wuta zai dawwama. In dai mutum ya mutu yana yi wannan shirkar, ba zai shiga aljanna kwata-kwata ba. Da a ce mutum zai mutuwa yana kashe mutane, yana zinace zinace, yana wasu abubuwa na zunubai, bai shirka ba, duk zunubin nan za a iya kona shi ya ƙare a maido shi aljanna. Amma in mutum ya mutu yana shirka, to ba shi ba ganin wannan aljanna, cikin wannan wutar zai dawwama. Dan ku gane da cewa mi zunubi, babban zunubi, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud da ya tambayi Annabi wani zunubi ne fi girma, Ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi: an taj'al lillahi nidda, ka sanya ma Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhalin shi halicce ka. Allah yake cewa innahu may yushrik billahi, duk wanda yake shirka da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomashi ita ce mi? Wuta, wa ma lil min ansar, azzalimai ba su da wanda zai kare su. To yau da yawa suna yin shirka. Nawa nawa ne suke yin shirka wajen bori? Ka samu wani alfahari yake, su 'yan bori ne, gado ta sukai. Shi a wajen shi abin alfahari ne, gadon gidansu ne. Wani yana alfahari da ilimi, wanda Allah ya jarabta da Allah alfahari da kuɗi, shi da bori yake alfahari. Su in ma baka yi shi ba, ka zub da asali a wurin su, kai ba ɗan asali bane ba. In an zo suna ko wata musiba ta zo, sai a tattaru duka a yi ta jujjuyawa, ana kuwoyi, ana saba ma Allah, ana kiran aljannai. To kaga lalle al'umma da mi da sauranta ana shirka ga Allah, wanda lokacin da mutane suke shirka, lokacin Annabi Nuh shirka ce mutane suke, sai manza Allah ya turo annabi na farko, manzo na farko. Annabi na farko shine Annabi Adam, amma manzo na farko cikin manzanni shine Annabi Nuh. Saboda mi? Saboda ya turo su ya hana ya musu bayanin shirka. Kenan babu wani zunubi wanda ka girman shirka. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, hadisin Abdullahi bin Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man mata, duk wanda ya mutu, wa huwa yaɗu, alhalin shi yana kiran, min dunillahi, koma bayan Allah, yana kiran wata kishiya, niddan, da khalan nara, to zai shiga wuta, zai shiga wuta. Yace wa kul ana man mata wa huwa la yaɗu lillahi niddan dakhala aljannata, duk wanda ya mutu bai kira zuwa ga, duk wanda ya mutu bai shirka, to zai shiga aljanna. Idan sharadin shiga wuta shine mi? Ka mutu kana shirka, in ka mutu baka fitowa. To yau al'umma sai a hankali, ba wai shirka bace abinda zai ƙara ma takaici. Shirka babban abu ce, babban zunubi ne. Babban abin da ya fi shi girma, waɗanda ake ganin su ne malamai su ke kira zuwa ga wannan shirka, su ke koya mutane shirka don su ci abinci. Ba su yarda ba a kaɗai ta Allah ba. Da yawa da yawa daga cikin 'yan tariƙu an gina su ne, kuma babu wata tariƙa ta ƙarshe wajen kafirci da ridda da barin hayya Allah kamar tariƙar Tijjaniya, wadda asalin mai ita ya fito daga Alger, wadda akwai ta garin ga in aka shige ta ba a fita. Suna ƙudurta cewa malaminsu Tijjani, shehunsu, shine ƙarshen waliyai, ya haɗu da Annabi ƙarara, ya ba shi wannan tariƙar. Kaga ga ƙarya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya samu matsala, rashin fahimtar juna da shi da ɗiyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan gado. Annabi lokacin nan, in Annabi yana fitowa bayan ya mutu, me yasa bai fito musu bayani ya hakikanin lamari yake ciki? Haka Umar ibn Khattab, haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu rashin fahimtar juna har aka kai aka yi yaƙi, aka kai shi irin su Talha da Zubair. In Annabi yana fitowa ya haɗu da wani, me yasa bai fito musu bayani ba? Ka taɓa jin manyan malamai na musulunci, ka taɓa jin inda wani ya ce ya haɗu da Annabi? Ɗauko tun daga sahabbai Abubakar, Umar, Uthman, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhum, ka ɗauko matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar yake cewa ina ma da a ce Annabi yana raye in mishi wasu tambayoyi. Inda yana fitowa, me yasa bai fito bai mai bayani? To kawai wani shikenan da ya ci abinci dan da ya ma mutane wasa da hankali, ya fito ya ce mana ya haɗu da Annabi. Kuma dan dai duk yadda dan dai shaidan yana ƙarfafa duk wata da'awa ta banza, sai ka samu kuma waɗanda suka bi shi, saboda mutane mi ba su sa hankulansu cikin lamura. Al-Imam Muslim ya rawaito hadisi wanda yake na Jabir ne ibn Abdullah, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man laqiya Allah la yushrik bihi shay'an dakhala aljannata. Duk wanda ya haɗu da Allah bai mai shirka, to sai zai shiga aljanna. Wa man laqiyahu yushriku bihi, duk wanda ya haɗu da Allah yana shirka da shi, dakhala an-nar, zai shiga mi? Zai shiga wuta.
Kenan duk wanda ya shirka to mushriki ne. Kuma in mutu yana wannan shirka bai tuba ba, shirka babba, to dan wuta ne. Kuma mu sani cewa shirka ita ce babban zunubin da Allah ya hana. Kuma shirka ita ce babban abin da ya kamata a tarbiyyantar da al'umma, shine farkon abin da za a kiransu. Luqman, bawa na gari, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kire shi, da ya tashi yana tarbiyyantar da ɗan shi, yana ba shi abubuwa na tarbiyya, me ya fara ce mishi? Ya ce wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ya kai ɗana, Allah ya ce tuna lokacin da Luqman ya ce ma ɗan shi yana mai wa'azi, ya ce mai ya kai ɗana kakkai shirka, shirka ita ce babban zalunci, babban zunubi, babban laifi. To saɓanin mu yau, babban abin da mutum yake tarbiyyantar da ɗan shi, ya za a yi ya iya lafami boda tun daga farko. Bayan haka ne ya za a yi samu certificate, ya je dai ya samu brevet, ya samu bac, ko ya samu duniya, bai san komi ba, kuma sai ya haɗu da junudu iblis, rundunar iblis ta malaman banza su kire shi zuwa ga shirka ya shiga, saboda ba karantar da shi ba, ba kamar irin tsarin da Allah ya koya ma cikin Qur'ani. Wataƙila kai ma da kanka baka san Qur'ani ba. Shehunai da yawa ana musu hidima da shirka. Kuma abin da zai baka mamaki, suna sa mutane shirka, su kuma suna taya umra. Me ne ma'ana waga fauda? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa masabai, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan ba ku mai labarin manyan manyan zunubai ba? Annabi ya faɗa haka nan so uku. Qalu bala ya rasulullah, suka ce eh, ka ba mu labari ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce al ishraku billahi, shirka da Allah. Kaga sai fara da mi? Sai fara da shirka. Ya fara da mi? Da shirka, dan ka gane girmanta. Sai bi shi da mi? Ya ce wa uququl walidaini, da haƙƙin uwaye, taka shi, zalunta su, shi ma yana daga cikin maye zunubai. Kaga wanga yana nuna martaba uwaye. Bayan Allah ya kawo haƙƙin shi daga farko, sai kawo haƙƙin uwaye daga baya. Amma kuma ya kawo haƙƙin shi dai ya nuna maka ko uwayenka ba za ka musu biyayya ba akan mi? Akan haƙƙin Allah. Balle wani ƙazamin banza ya zo yana nema, yana cin abinci da mi? Da addini. Ana assala shirka, ana kiran mutane zuwa ga bautar shehunnai, kamar yadda 'yan Tijjaniya suke, suna kiran mutane zuwa ga bautar Ibrahim Inyas, suna kiran mutane zuwa ga bautar Tijjani. Kuma za a gami wallahi iyo Krista za su zo su ce menene? Su ce Isa dan Allah ne. Za a ga ire-iren 'yan Tijjaniyar nan ba su damuwa, hankalin su kwance, esprit tranquil za a gani, kamar ba a yi ba. Amma da aka zo aka ce a bar shirka, a bar ɗauko haƙƙin Allah ana ba su in su, to shikenan lokacin nan duniya sai ta tashi, lokacin nan ne za ka ji su. Ka lura ka gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba su wannan, sai ce sai manzo Allah wa jalasa, sai ya zamna, wa kana muttaki'an, ya kasance na a cikin gide. Faqala ala wa qawlu zur, ina jan hankalinku game da zancen ƙarya, ina jan hankalinku game da zancen ƙarya da shaidar ƙarya. Kaga wanga magana gaba ɗayan al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu yake gaba ɗaya na jan hankalinmu game da shaidar ƙarya. To amma mayya mayya wanda za a jan hankalinsu su ne suwa? Alƙalai. Yau alƙalai a ba su kuɗi su zo su yi shaidar ƙarya ba komai ba ne ba, a ƙara musu matsayi su yi shaidar ƙarya a danna talaka ba komai ba ne ba. To kaga al'umma ba ta yi. Fama za la yukarriruha, sahabi ya ce manzo Allah bai gushe yana cewa shaidar zurba hatta kulna, sai da muka ce laitahu sakata, ina ma da a ce yayi shiru. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku guje ma abubuwa ga guda bakwai, al-mubiqat al-muhlikat, wasu abubuwa guda bakwai masu halakawa.
Qalu ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, wa ma hunna, menene waɗannan abubuwa? Menene? Manzo Allah ya ce musu ashirku billahi, shirka da Allah, ka hada Allah da wani, wasihru, da sihiri. Yau mutane da yawa suna sihiri, bokaye da yawa suna sihiri. Kai, yana daga cikin faɗan da abin da ya sa mutane da yawa, malamai da yawa da suke kin 'yan izala, aka sa ake haɗa su da mutane da sauransu, saboda sun hana bokaye cin abinci, sun hana su tsafi, sun hana su yin sihiri. Sai a ce makiyin annabi ne, sai a ce kar ku saurare shi, irin na kafirai suke, la tasma'u li hadha alquran, kar ku saurari wanga qur'ani, walghaw fihi la'allakum taghlibun, ku yi tada hayaniya da shirme dan dai ku ci galaba, ku ci nasara. Su ma haka suke. Sai ga an shiga radiyo na a wata radiyo aka samu wani malami a garin ga yake so ya halarta tsubu, tsubu yake so ya halarta, cikin radiyo ya faɗe ta. Sai da aka samu wani malamin sunna ya mai raddi, ya kame hadisi 15, a malami 15 game da tafsirin hadisin da yake so ya halarta tsubu da shi. Daga nan wurin da yake jahili ne sai ya shiru kish, ba mu ƙara jin ai wani bayani ba. To kaga menene abin da yasa ake faɗa da ahlus sunna? Saboda mi? Saboda suna bayani a ba Allah haƙƙin shi. To amma su sai su yi ƙoƙari a yi wasa da hankalin mutane saboda an hana su cin abinci. Abu na gaba, don haka a yi hankali. Da yawa daga cikin malamai suna da littattafan tsafi, littattafan shirka. Akwai littafinsu da ake ce mishi Shamsul Ma'arifi. Wannan da yawa daga cikin malaman tsibbu suna da shi. Za a gani yana cike da sunayen aljannai da sunayen addu'o'i na shirka da kafirci da dogaro da wanda ba Allah ba da sa ma. Kuma littafi ne wanda suna shi da shi, Shamsul Ma'arifi kenan, yana nan a hannunsu. Ka gan shi da wasu zane-zane hakan ga ta an ga dama a maka wasu abubuwa, an kana ciwo a ce ka zana na wurin ka za a maka wasu zane, a ce ka ɗauka ka sa hannunka a guda. Kuma wallahi a wajajen gana mu akwai wanda suke da waɗannan littafai Shamsul Ma'arifi, kuma suna ganin wani littafi ne wanda yake sai ka kai sai ka nuna kake riƙe shi. Amma an ka dawo harkar littafan suna ba san komi ba. Da yawa daga cikin malaman ga na biɗa, wani yana wa'azi shekara nawa amma bai taba ganin Bukhari ba da idan shi ba. Wallahi bai taba ganin Sahih Bukhari ba da idan shi ba. Kuma kullum wa'azi yake yana Allah ya ce kaza. Wani ma da yawa daga cikin su ba su iya Qur'ani ba. Akwai wani boka da aka ce yayi sati guda yana neman Ayatul Kursi. Wallahi da na ji labarin ga sai na ƙara imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya ce ta'allamul baqara, ku koyi suratul baqara, fa innaha baraka, ita albarka ce. Wata ruwaya akhdaha baraka, fa inna akhdaha baraka wa tarkaha hasara, barin ta nadama ne. Sai annabi ya ce wala yastati'u hal batala, ‘yan zaman kashe wando ba za su iya bakara ba, saboda ba da lokaci a harce ta. Wasu malamai suka ce bokaye matsafa. To kaga shi ma wanga inda ya iya bakara ai ba ya sati guda ɗaya na neman Ayatul Kursi ko. Nan za ku gane cewa ba su da alaka da Qur'ani. Kaga mutum bai da alaka da Qur'ani sai littafin shirka, sa alburda. Muna yara ana ce mana alburda ko sha ko a maka magani, aka maka magani cikin biyu ne, ko ka warke ko ka mutu, cikin biyu ne. Diba kuma littafai ne wanda har yanzu suna nan ana amfani da su. Ya rantse da wata, kun ji bayanin da aka yi shi a kanta, ba sai na maimaita shi ba, irin abubuwan da yake da su. Kai har ma ya kai yana suka Allah. Akwai inda ya kwatanta cewa inda Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam mu'jizoji wanda suka dace da shi da girman shi, da annabi ana faɗin sunan shi Muhammad, da ya tada matace. Da ana cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ya tada matace, inda an ba annabi abin da ya cancanta da shi na mu'jiza. Ka ganin suka Allah ce, kana yana nuna cewa mi ba a ba annabi ba. Daga cikin abubuwan da yake faɗi, yana kwatanta cewa tun da shi yana da suna Annabi Muhammad, to yana da zimma, yana da tabbas, yana da alƙawari wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga cikin aljanna. Kaga waɗanda duka shirka ce. Kai akwai inda ya ce in dai baka ce annabi ba, in baka kwatanta shi da Isa ba, yadda Kirista suka ce dan Allah ne, ya ce ka ce komi game da shi. To wanga ita ce tarbiyyar sufaye, da ita aka tarbiyyantar da mushrikai da yawa ko kuma mutane da yawa daga cikin miskinai. Shi yasa za ga mafi yawancin masu begen nan za ga suna shirka. Irin fadar begen ka ɗauki waƙoƙin shi za ga suna cike da shirka.
Amma shi da kyakkyawan niyya yake, yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma mi akwai shirkoki da yawa ciki. Ba duk lokacin da kake da kyakkyawan niyya ba ne wannan abin yake zamantowa da gaske ne. Saboda sahabbai, akwai sahabbai sabin shiga musulunci, suka ce kunna, mun kasance muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kunna hudathau ahadin bi islam, mun kasance sabin shiga musulunci ne. Suka biyo wajen wata itaciya, kafirai suna lakata kubbansu a wannan itaciyan suna neman albarkata. Suka ce ya kai manzo Allah, tunda kafirai suna haka nan, mu ma ij'al lana zata anwaq kama lahum zatu anwaq, ka sayya mana wadda za mu zanka laka abubuwan mu muna neman albarka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu akbar, inna hasunan, wanga hayyoyi ne. Wallahi Annabi ya rantsi ya ce qultum kama qalat banu Isra'il, kun faɗi kamar yadda banu Isra'il suka ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, ka sayya mana Allah kamar yadda suke da Allah. Diba abin da suka ce su laƙata kubbansu, kuma ba su ma yi ba, kuma sabbin shiga musulunci ne. Amma Annabi saboda mi? Saboda janibin tauhidi ne, sai ya daka musu birki. Kaga sahabban nan kai suka ce ba su da niyya mai kyakkyawan niyya, niyyar su kyakkyawa ce, amma diba ta kubba su laƙa su aka nasu. To yau nawa nawa ne yau galibin gidaje in ka shiga ciki, in dai akwai yaro dan shekara 1, dan shekara 2, ka gan shi dan shekara guda, kaga an laƙa mai wani guru a kafa, an laƙa mai wai maganin cedi ko maganin baki. To kaga wanga shirkoki ne. Daga cikin wannan qatlun nafs, kashe rai. Yau dibai da ake wasa da rayukan mutane saboda kuɗi. Daga cikin wannan aklu amwali malil yatim, cin kuɗin marayi. Akwai mutane da yawan Allah ba su amanan marayi, to kuɗin nan sai su yi ta wasa da su, su halaka su. Daga cikin wannan in ana mai mai zunuban da Annabi ya zano, ana jihadi ka koma. Haka qadhful muhsanat almu'minat alghafilat, ka jefi mata mummunai ka ce musu mazinata, wannan ma duka haramun ne, kuma ana fada cikin shi. Mutane da yawa sai ka ji wani ya ce yau babu wata mace wadda take haka nan take. Kaga wanga jefa gaba ɗayan matan musulmi ne, haramun ne, kamata a bulale shi wanda ya ce hakan. Sai ka ji ai ka ce yau babu, saboda shi fasiki ne ya lalata wasu, yana aza duka kowa lalace ne. Allahul musta'an. Al-Imam al-Bukhari har yanzu ya rawaito hadisi daga Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, Allah ya kare da su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kaba'iru al-ishraku billah, mayya manyan zunubai shirka da Allah, wa huququl walidaini wa qatlun nafs, kashe rai da haƙƙin uwaye, da al-yaminul ghamus, rantsuwa wadda take sa mutum ya durmiya cikin wuta. Da yawa daga cikin 'yan kasuwa suna yin ta. Ka so wanga abin shikka ka rantsi da Allah, kai asari ma shikka 5 aka baka shi ko 3, ka rantsi da Allah kan rantsuwar ƙarya. Ire-ire waɗannan 'yan kasuwan su ne Annabi ya ce in ma inna tujjara humul fujjar, inna tujjara humul fujjar, 'yan kasuwa fajirai ne. Duk wanda zai zo wa zan rantsuwa kan ƙarya, to wannan fajiri ne, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba, shirka ƙarama, waga ta fi haɗari, tunda waccan da yawa ba su aikata ta. Da yawa daga cikin musulmi wanda ya yi karatu yana guje mata iyasanta. Sai dai inda ake samun matsala, akwai tarikun da an gina su kan shirka, suna kira zuwa ga wannan shirkar. Shirka karama kenan. Wadda shirka karama ita ce al-Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Mahmud bin Labid radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirkul asghar, mafi abin da nake muku jin tsoro ku musulmai shine karamar shirka. Qalu wa ma shirkul asghar, menene shirka karama ya Rasulullah, menene shirka karama? Sai Annabi ya ce musu arriya, ita ce riya. Ka nuna mi kai riya, kai wata ibada dan ka samu wani sakamako a nan duniya ko ka samu wani yabo, ka nuna ma ibada ka abin da hakkin Allah ne, maimakon ka ba Allah shi kadai, sai ka zan ka neman nuna musu shi dan ka samu matsayi ko dan ka samu a yaba ka da sauransu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ita ce riya. Ya kulu, Allah yana cewa ranar tashin kiyama, idza juziya nas, idan aka saka mutane bi a'malihim, idhabu ila alladhina kuntum tura'una fi dunya, ku je waje waɗanda kuke nuna ma ayyukanku, A duniya. Hal tajiduna indahum jaza'an, kun samu sakamako a duniya, kun samu sakamako? To kaga ba a lahira shi da kanshi wanda kake nuna ma kake neman ka burge shi, shi da kanshi ba wani abu zai iya ma kanshi balle kai baka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta cikin nusus masu yawa, kuma Qur'ani ma ya nuna cewa Allah bai karɓa ayyuka sai sun ayi dan Allah. In ba ayi dan Allah ba, Allah bai karɓa. Manzo Allah yake cewa, manzo Allah ya ce: "Kul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya." Kace ni mutum ne kamar ku, ana mun wahayi. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hayya halitta mutum ne kamar kowa. Abin nufi mutum ne kamar kowa, ba aljani ba ne ba shi, ba mala'ika ba ne ba, ɗan adam ne. Cikin jikin shi akwai jini. In aka bige shi yana jin zahi, kamar yadda aka bige shi haƙorin shekari. Kwanukan gana haɗu da wani ɗan tauri yana nuna cewa su suna akwai wata ƙibugu, kuma yana kwatanta cewa cikin addini take, in aka bige shi ba abin da zai samu shi, ba ya buguwa, kuma kwatanta yake cikin addini take. To ya aka yi aka a Uhud aka bige manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haƙorin shekari aka ji mishi? Kaga hankali yana ɗauka. Ya aka yi sahabban manzo Allah da yawa kashe su aka yi, har su Umar akwai kibugun nan aka kashe su da makami cikin musulunci. Kawai kibugun akwai ta, aljani ne zai tarewa, tsafi ne. Kuma daga an karanta abubuwa irin su Ayatul Kursi da sauransu sai bugu. Dan ni ce mishi ne lokacin na iya isa kamu wanda bai buguwa in ba sai na buge shi ba. Mine ne? Kawai rufa ido ne da sauransu da sihiri. An gane ko? To wannan abubuwa ne kun ga da yawa suna yan tauri da yawa, sai ga mutum yana ta mana kusa shi dan gado, ko ga wani ya hau kafan saniya, ya hau ƙaho, a zo ana waƙa, ana shirka, ana sabon kiɗin gado, ana shirka, ana nuna cewa duk wanda ma bai haka nan ba namiji ba ne ba, ba jarumi ba ne ba. Kaga mutane suna shirkoki ba su sani ba. Ko a zo a haɗa mushrikan 'yan kokowa su ta kokowa, kowane sai ya je yana da bokan shi, ya ba shi laya kaza, ya ba shi tantabara kaza da kaza, a zo ana shirka. Kai kuma ka zo ka kunna kana ta dariya, abu yana burge ka. Ha ko matsala, mutane ba su da kishin musulunci. Hadisi ya manzo Allah, kaga Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi wahayi, ya bashi falololi da yawa. To ta nan ne fi mutane nan ta hanyar falololi da girmama wadda Allah mishi nan ba ɗaya bake da mutane. Amma wajen halitta shi da saura, yana arme, yana jin zahir rana da sauransu, nan duka yana kama da mutane. Allah ya ce ka ce inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku, mithlukum. Na ji wani jahilin Nigeria da ake ce ma Makari ya fito ya ce wai ka ce annabi mutum ne kamar kowa. To nan me zai ce ma Allah? Allah ya ce mithlukum. Kaga duk wanda ya karyata Allah ya mi ya kafirta. To amma shi ba mu kafirta da shi saboda jahili na abubuwa diya na an mai tarbiya ta jahilci, bai tashi ba kan tauhidi ba, kamar yadda bayani zai zo wa kan shi. Kuma munafiki ne. Mutanen da suke ruduwa da shi za ku ga munafikcin shi, zai yi bayanin shi a gaba insha Allah. Shi wannan Makarin. Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake so ya haɗu da Allah lahiya lahiya, falyamal amalan salihan, to ya aiki na kirki, wala yushrik bi ibadati rabbih ahadan, kada ya ma Allah shirka, ay la yura'i bi ilmihi ahadan, kada ya nuna ilimin shi ga kowa minan nas, ga mutane. Allah bai karɓa ibadar da aka nemi yabo ko kuma wani abu na duniya wadda ibada ce aka ma Allah ita, kuma ka nemi duk wani abin duniya da ita. Abu Huraira ya rawaito hadisi wanda hadisin al-Imam Muslim mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yake cewa ana aghna shuraka'i an shirk, ni na wadatu da waɗanda za a haɗa da su. Ba dai ka ɗauki ibada ka mun kama wancan kama mutane da sauransu, Allah ya ce na wadatu da waɗanda ka haɗa da su. Man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, duk wanda ya aikata wani aiki wanda ya haɗa da wani wanda ba ni ba, to Allah ya ce na bar shi da ayyukan shi. To wagga buguwa ce mai girman gaske, ya kamata mutane ka bar riya. Da yawa wani sai ga ya yi Ramadan yana zuwa kiyamun lelin shi zuwa yana ba da labari, ce wallahi jiya ba mi kwana ba, dan dai a yaba shi. Kaga wannan ka rushe aikinka. Akwai matsala yau har an samu har mai ilmanta ma akwai diya da suke rushe aikinsu.
Kaga mutum ya aiki tsakanin shi da Allah ya zo yana baku labari. Kaga na wurin dole ne kowa da kowa, hatta malamai da ɗalibai ilimi, dole sai mu yi ƙoƙari wajen hana kanmu faɗawa cikin wannan shirkar. Ko ka zo ka yi bayani don ka ci mutunci wani, bayanin da ake yin shi don Allah, bayanin da ake yin shi don a bayyana mutane, sai ka zo ka yi shi kawai don dai ka ci mutunci wani ka more. Ba wai wannan mutum yana da sharri ba, ba kira mutane ke zuwa ga bata ba, a'a, kawai dai abubuwa ne na duniya suka haɗa ku. To kawai sai ka zo ka haɗa abin da addini, abin da ake yin ikhlasi, sai ka zo ka mance Allah, ka zo ka same shi ka yi ta yi, kana ɓata shi, kai kuma kana yaba kanka. To in kira yake zuwa ga ɓata, yana kira zuwa ga abin da ba daidai ba ne, yana ɓadda mutane, abin da kai daidai ne. Amma in kai haka nan ne ba dan ka nuna mutane ɓatan nan ba, ka yi ne dan mutane su maido hankali zuwa gare ka, shi a kishi ka zub da darajar shi, kai ka ɗagu. Wannan da kanshi yana cikin mi, yana cikin abubuwan da ba Allah ake nema da su ba. Kenan dole nan gaba ɗayan mu sai mu yi ƙoƙari. Cutar nan ban fidda kaina cikin ta, sannan kowane mutum sai ya kama jikin shi. Ana samun ɗaliban ilimi da yawa da ire-iren waɗanga abubuwan. Sai ga ma wa'azi ma in ba shi bai shi kwata-kwata bai yi ba. Akwai da yawa wanda suke da haka nan. Ko kutuba in bai yi ta ba, in dai wane ne, to kawai ba ta yi ba, takhabbuti ne ki, abin da yake ba daidai ba ne ba. Kaga wanga akwai matsala. To dole ne mu maida zukatanmu zuwa ga Allah, mu nemi hanyar gyara. Wanga ɓangaren malamai, ɗaliban ilimi, ɓangaren masu kuɗi su ma akwai nasu. Da yawa sai masallaci, masallacin nan ya ba Allah shi, amma shi zai ce a ƙa'idodin shi za a bi yadda ya ga dama za a yi, abin da bai gani ba ko haka nan ba daidai ba ne ba. Ko mutum ya zo ya zanka alfahari da masallatayya, wanga masallacin namu ne da sauransu kaza da kaza. Wannan duk in kan mutu, ko malami ne kai ko mai kuɗi ne, kuma duka matsala ana samun ta cikin mu. In kan mutu wallahi ka ɓata ayyukanka. Ko kwana kana ba da sallah qiyamul laili, ka zo ana rikici da kai, kai ka hai kowa iya, kana ma mutane riyar sauransu. Ko mutum baya ciki ya ce dole sai an sa shi ya nuna falalashi cikin limammai, ya nuna shi ma ya iya karatu. Ina jin makanuwan mu tsoron a ce cikin Ramadan duka banza ce miki. Wallahi kowa yana da kuskure, ya gyara kuskuren shi. Kowa, babu wani wanda bai da kuskure. Kenan mu haɗu duka mimi mu gyara kurakuranmu. Mutum ya tsama kan shi nazari. Babbar ibadar da za ka yi ka ci amfaninta ita ce wadda za ka neman Allah da ita. Kakka nemi walakanta wani don kai kana mai ilimi, kakka nemi walakanta wani don kai kana mai kuɗi. Wanga matsalolin ana samun su. Na sha lumfashi ne na wurin don na san matsala akwai ta ƙarara, kuma muna amfani da ita, kuma tana damu, kuma cuta ce wadda yake ƙara yawa take ba rage take ba. To in dai ba ƙoƙari muka yi ba muka hana kanmu, to wallahi shi ɗin zai ci nasara a kanmu. Waɗanga wa'azzukan da muke duka muna kiran mutane zuwa, maimakon Allah ya saka mana da alheri da wa'azzukan mu da muke, sai wai mu je ya ce mana ku tai wuta, ga abin da kuka nufa da su ba ni kuka nufa ba. Haka masu kuɗin da ke da masallatayya da sauransu, Allah ya ce musu ku tai wuta, ba ni kuka fita kuka nufa da masallatayya ba, kanuwanku da matsayin kuka nufa. Kenan sai mun gyara, akwai aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samma'a samma Allahu bih, duk wanda yayi ƙoƙarin jiyar da mutane to Allah sai ya jiyar da shi. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi, haka Allah zai jiyar da shi. Malamai suka ce ma'anar shi, ma'anahu man raya bi ilmi bi amalihi, duk wanda ya nuna aikin shi, ilimin shi, ya karantar da mutane da saura, ya zo ya fidda wannan manufa ga Allah, ya manci Allah, ya maida ta ga alfahari da neman ɗaukaka da sauransu. Wa samma'ahu nas, ya nuna mutane liyukrimuhu, dan su girmama shi, su ba shi falala, su ɗauka, wa yu'azzimuhu, su ɗaukaka darajar shi, wa ya'taqidu khairahu, su kudurta alherin shi. Samma Allahu bihi yawm al-qiyamah nasa wa fadahahu. To shi ma sai Allah ya sanar da mutane ayyukan da yake ba dan Allah bake yin su ba a ranar tashin kiyama, kuma sai Allah ya kumyata shi, ko da ko malami ne ko mai kuɗi ne. To haka sauran mutane su ma din ba daidai ba ne ba ka zo za ka sallah ka san kallon wasu wagariyar wagga ita ce mushkilar da ya kamata. Ba wai sai mutum yana ko kana karatu in baka hankali ka iya faɗa cikinta. Mushkilar riya da nuna iyawa da alfahari da raina saura, kai ko duk abin da za ka nufaci Allah da shi subhanahu wa ta'ala.
Ya kai an tambaye wani magabaci menene rishin ikhlasi ko kuma menene ikhlasi, miye idan Allah yake cewa Allah tuhibba mahmadatan nas, kakka so mutane su gode maka dan ka kai abu su yabe ka, ka zan kai abu dan a yabe ka, a ce kai kaɗai ka iya. To wallahi sai a ce kai kaɗai ka iya, kuma ranar tashin kiyama ka je Allah ya jefa ka cikin wuta. Kakka yarda da mutane su ziga ka bar haye shi. Al-Fudail ibn Iyad yake cewa, magana shi tana da muhimmanci ita ma. Akwai mutane da yawa, shi kuma wani zai zo wani maimako ya yi sallah nafiloli sai ya ce kai bayi ma ya fasa, dan kai mutane su cutar da shi, ya ce gwada musu yake ko yana tsoron riya. Shi ma wannan shirka ce. Ka bar aikin Allah saboda mutum, ba ka bari. Haka kuma ka yi dan shi, shi ma dai riya ce. Yake cewa tarkul amal li ajlin nas, barin aiki dan mutane riya ce. Kana yi wa'azi saboda kana jin tsoron mutane su ce kai wani neman shuhura yake, kai wani neman ɗaukaka yake, kai wani, kana jin tsoron mutane su cutar da kai da kaza, ka bar dan mutane. Shi ma kai mi ka nuface su, ka bar Allah. Allah ya kamata ka hararo, ya kamata ka kalli abin da Allah umarce ka, shi za ka yi. Amma idan ka bari dan cutar mutane, cutarwa mutane ko yabansu da sauransu, to ita ma kuskure ne. Haka wal amalu li ajlin nas shirkun, yin aiki kuma dan mutane su yaba ka, shi ma shirka ce. Yace wal ikhlasu, abin da kuma ke ikhlasi, an yu'afiyaka Allahu minhuma, Allah ya kuɓutar da kai daga waɗannan abubuwa. Kakka bar aiki don mutane, sannan kuma kakka yi aiki don mutane. Yau yan uwa mun kai hadarar da masallaci ma in za a buɗe shi wasu za su iya hana a buɗe shi, kamar yadda yan bid'a suke ma Ahlus sunna da yawa. Za a buɗe masallaci, yan bid'a su ce ba a buɗe shi. Sai ka ce Ahlus sunna daga Sierra Leone suke, sai ka ce yan gudun hijira ne daga Sudan suke, sai ka ce duka ba yan ƙasa ba ne ba, a zo a yi tirkici da sauransu. To ba a bari don su waɗannan bid'a, saboda in za ka aiki alheri sai sun cutar da kai, ko kuma za ka wa'azi wani ya ce maka ya cutar da kai, ko karatu za ka sa da sauransu dai. Muna da ire-ire waɗannan matsalolin, mun kai inda hatta da karantarwanmu da muke yi, ni ina son kawai in keɓanta da ita. Duka sauran abokaina waɗanga in na ga kama za su iya zowa shiga cikin abin, sai yi ƙoƙarin danne su. Wanga yana daga cikin matsalolin da muke da su, ban fidda kaina ciki ba. Allah ka shirye mu, ka ɗora mu zuwa gami tafarki na daidai, ka hana zukatan mu bin abubuwan da yake na kuskure ne. Kenan dole ne masu ma addinin aikin Allah wajen riyan nan, dole ne musulmi sun mai da hankali, malamai, ɗaliban ilimi, masu kuɗi da sauransu. Dukkaninmu muna faɗa cikin wasu kurakurai, kuma dukkaninmu za mu haɗuwa mu gyara. Kowa ya riƙe responsibility kin shi, ya riƙe mas'uliyar shi. Malami ya zamanto Allah yake kallo, ba neman ɗaukaka ba yake ba, ba neman yin dukiya yake ba, ba neman suna ba yake ba. Amma in zai yi bayanin Allah kuma zai yi bayanin gaskiya, ko da wani ya soke shi bai kallon shi. Haka shi ma mai kuɗi ya zamanto duk abin da za yi na Allah, kai ya kalli cewa shi ya yi shi, su suka haɗu suka yi shi. A in dai kan gaskiya ne abin, ya ba Allah shi, ya sallama ma Allah shi, ka a zo a yi rikici ana haɗa ruwa. Wagga nasiha ce nake zuwa ga al'umma, ina jan hankalinta zuwa ga mu dawo kan daidai. Allah ka ba mu ikon gyara kurakuranmu. Abu na gaba da zan ta kan shi, ‘yan uwa, shine na ishara ɗazu na ce al'umma an tarbiyyantar da ita kan shirkoki da abubuwa wanda ba su da kyawu. Menene aka tarbiyyantar da ita? An tarbiyyantar da kan abubuwa na bidoyi tun daga karatun da ake. Na ba ku misali, na ce muku malamai diya ba san Sahih Bukhari ba, ba san Riyadus Salihin ba, bai taba ganin Bulughul Maram, bai taba buɗe shi ba, amma kullun yana riƙe da Dala'ilu, kullun shi yake karantawa. Kaga wanga wani me zai gane a cikin addini? Shi da ya fara ma da littattafan da kwata-kwata an gina su kan kurakurai da rushe addini ya fara da su. Yanzu mai Dala'ilu, wannan littafin ku yi hankali da shi da ake karanta wajen fatiyoyi da sauransu. Littafi ne cike da guluwi da shirkiyat da kufriyat. Yana da abubuwa wanda yake suna da yawan gaske. Yana daga cikin shirka yin yanka ga wani Allah. Yana daga cikin shirka rantsuwa da wani Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man halafa Bi ghairi llahi faqad kafara aw ashraka. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi kafirci ko kuma yayi shirka. Hadisi al-Imam Ahmad. To yau nawa ne suke rantsewa da takwaran kwatsa? Nawa nawa ne suke rantsewa da aradu da abubuwa ga suna ana rantsewa da irinsu wanda ba su da yawan gaske. Nawa nawa ne in zai faɗuwa sai ya kirshe hu maimako ya kira Allah. Nawa nawa ne suke kewayen tawafin? Allah ce wal yatawafu bil baitil atiq, su tawafin Kaaba. Ya hana ayi tawafin wani, su tawafin albamba suna neman albarka. To nawa nawa ne suke ambatan Allah da azkar wanda yake akwai guluwi cikin su? Kamar yanzu dalailu zaka samu guluwi da yawa cikin dalailu. Daga cikin shi Allahumma salli ala Muhammad hatta la yabqa min ar-rahmati shay. Kai ya Allah kai sallah ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har rahma ta kare, har rahma Allah ta kare. Ya Allah kai sallah, yake ce ya Allah kai salati ga Annabi har kai rahama ga Annabi har rahma ta kare. Rahma Allah tana kare. Rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma. Ya Allah rahmaka ta kewaye komi da ilimin ka ya kewaye komi. Amma shi har rahma ya ce Allahumma salli ala Muhammad hatta la yabqa min as-salam shay'a, har aminci. Kaga waɗanda duk abubuwa ne wanda ba su karewa na Allah. Amma saboda shi jahili ne sai zo na wannan abubuwan wanda ake ce mishi Jazuli da la'ilu na Jazuli ya waje wannan littafa kunas. Daga cikin abubuwan da yake yana salati ga Annabi Allahumma salli ala Muhammad, yana ta zano abubuwa har inda yake cewa ma nafa'atit tama'im, kai sallah ga Annabi, salati ga Annabi har inda layu suna amfani. Wace laya take amfani? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamimatan faqad ashraka, duk wanda ya laka wata laya yayi shirka. Magana Annabi ce, ba ta yin izala bace, cikin littafin hadisi take, wanda tun kafin ayi Agadez, ayi Nigeria da sauransu akwai wannan littafin hadisi. Ba ta yin izala bace, ba sabuwa bace. Amma saboda su ba su karatu, ba su buɗe abin da ke cikin littafan, to ba su san waɗannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man allaka tamimatan fala atamma Allahu lahu, duk wanda ya laka laya ka Allah ya cika mishi. To ka gani shi yana ma nafa'at tama'im, kai salati ga Annabi har inda layu su yi amfani. Na rantse na sha buɗe layu, mafi yawancin abin da za a gani lase ne da zare da gashi da sauransu, galibin su ma ba Qur'ani ba ne ke cikin su. Ko kaga ayi allura da sauransu, har wadda allurai ne ciki. To ta Qur'anin ma in ka ce ayi, ita ke buɗe ƙofar mi ashe a zan kai waɗancan, tunda ba mutane ba bambance su ba suke ba. Ana ganewa ko? To hakan ga kenan wannan littafin su Dala'ilu, su Alburda, su Shamsul Ma'arifi, wannan littafai ne wanda ke ya waje ba a ƙone su, a zan karanta Qur'ani, Kitabul Arba'in na Nawawi, Riyadus Salihin, Bulughul Maram, Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi da sauransu. Waɗannan littafan masu albarka wanda magana Annabi ce sallallahu alaihi wasallam take cikin su. Sannan da littafai na fiqh irin na malamai wanda suna da yawan gaske, ba lokacin zana su ba ne ba. An gane ko? Yanzu da yawa daga cikin jahilan ɗaliban Ahlus Sunna da Alburda suke koyon Larabci. Wa ga maka da Alburda ake koyon Larabci? Tun ka haifi Alburda mutane suke koyon Larabci. To kaga abubuwa ne wanda yake karantarwar ma sai mun canza ta. Da yawa daga cikin ɗaliban Ahlus Sunna suna zuwa wajen boka neman karatu. In ji wa saka tai. Wannan kenan. Abu na ƙarshe wanda za ni karewa akan shi ƴan uwa shine wasu rumuz masu kira zuwa ga shirka. Na farko akwai wani shehi da ake ce mishi Ɗahir Bauchi. Ɗahir Bauchin nan wani shehun Tijaniya ne a Nigeria. Mutum ne wanda yake dukkanin rayuwar shi faɗa yake da sunna tun lokacin su Abubakar Gumi. Yana faɗa da sunna da da'awa ta tauhidi. Gurin shi dai a tabbatar da Tijaniya, ita kuma Tijaniya cike da shirka take ciki. Ya ishe ka matsalar Tijaniya da suke cewa cikin Jawahir Ma'ani cewa Salatul Fati da wani malamin sai kirkiro su yafi Qur'ani so 6,000. Kaga gari dace. An gane ko? Akwai abubuwa da yawa to suna kira wannan. To yanzu sai ya samu jikoki da yawa. Ina nufi wajen da'awa ɗan fitina, junudu Iblis, rundunar Iblis, wanda daga cikinsu akwai shakhsiyar da na ambata ɗazu wanda ake cewa Makari. Wannan Makarin munafiki ne. Ƴan uwa, kun san yanzu abin da ake ciki, akwai wata matsala da ta taso da tunda Ali Nuhu yayi wannan waƙar nan tashi, tunda shi ma Ali Nuhu wani jahili ne daga cikin jahilan 'yan filmomi, da yake cewa wa zai baka in ba Annabi ba, wai wa zai baka in ba Annabi ba. Annabi kuma ya ce ma Ibn Abbas wa idza sa'alta fas'alillah, idan zaka tambaya ka tambayi Allah, wa idza sta'anta fasta'in billahi, idan zaka neman taimako ka nemi taimakon Allah. Amma shi saboda jahilcin shi sai ya ce mi wa zai baka in ba Annabi ba. Kaga Kuma abin da zai baka haushi, banda wagga shirka da aka dora shi kanta, sai aka dora shi kuma ka zo ya kare kanshi. Wa hadda dan yanzu malanta ta kare ba, wa'azi ya zama sauƙi, har annuhu wa'azi yake. Wanda yake koya mata rawa, yana koya musu filmomi da sauransu, ita ce sana'a shi, yana kira zuwa ga tabarruji, shine zai zuwa wa'azi. Yana wa'azi wai yana cewa wai ai raina Allah ne kace ma Allah wa. Ka ce sai dai a ce wa zai baka in ba annabi ba? Allah ba a ce mishi wa. Wane ne ga kai da baka san Allah ba, karanci komai cikin tauhidi ba, baka san komai ba cikin addini ba. A ina ayar da tace ba a ce ma Allah wa? Bal abin da ya ce ba a ce ma Allah, ana ce ma Allah. Amma yujibul mutarra insha Allah. Wane ne ke karɓan ma wanda yake cikin tsanani? Wane ne ne? Allah ne. Allah ce wane ne? To amma sai shi mi? Sai ya jingina ta ga annabi. To kuma in ka ce ba a ce ma Allah, ina wa ce maka ana ce ma annabi shi wa? Kaga shirka ce, gulu. Guluwin da Allah ya hana. Ya ahlal kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allah illa alhaq. Kada ku faɗi komai game da Allah sai haƙi, sai abin da ke haƙi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da ke gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce halakal mutanatti'un, masu ƙetare iyaka sun halaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ƙetare iyaka game da ni kamar da Kirista suke ƙetare iyaka game da ni, game da Isa ɗan Maryam, suna cewa Allah ne. Yace ni bawan Allah ne, ku ce ni bawan Allah ne da manzon shi. To kaga akwai matsala. To amma sai aka dora su Ali Nuhu kan wannan. To daga nan wurin sai aka samu wani malami yayi magana, yace baya neman taimakon Inyas, bai neman na Tijjani da sauransu. Yace kai har ma taimakon annabi bai nema. Daga nan wurin sai aka samu jahilai 'yan bid'a da masu son rai cikin 'yan siyasa da wasu daga cikin rubabbun ahli sunna suka tashi suka rikita duniya. Daga wanda suke cewa an ƙetare iyaka game da haƙƙin annabi, sai masu cewa usulubin bai kamata ba. Ku ba ga usulubin da aka roƙi wa yake da suna, aka roƙi haƙƙin Allah aka ba annabi ba. Ina ne Allah, ina ne aka ce wannan maganar tana kama da ka ce ko annabi ba Allah ba ne ba? Yanzu wanda ya ce ko annabi ba Allah ba ne ya yi laihi? Ina laihi cikin ka ce ko annabi ba Allah ba ne? To yana kama da ko annabi bai aikin da Allah yake, ko annabi ba neman taimakon shi inda ake neman taimakon Allah. Haka ne maganar take. Amma saboda mutane me suke so? Mushrikai ne suna kira zuwa ga shirka su wancan yan Tijaniya. Allah ya ce wa idza dhukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Idan aka kira Allah shi kadai, sai zukata waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai ga suna tashi, suna hankalin su yana tashi, ba su jin daɗi. Amma idan aka hada da wasu, aka hada da shehunansu, aka zo aka nemi, aka roki su Inyas, aka roki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inda Allah ne kada ake roƙo, idza hum yastabshirun, sai ga suna bishara, hankalin su kwance. Yanzu kalli yadda hankalin yan Tijaniya tashi saboda an ce a kaɗai ta Allah shi kaɗai. Shi wannan makarin, ku kalli lokacin da Abdul Jabbar yayi zage-zagen shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duka duniya har ƴan bid'a su yarda cewa ya zagi Annabi, tunda har su aka zo aka muƙabala da su. Makarim ya fito ce cewa siyasa ce, cewa mi siyasa ce. Gashi fa ya zagi Annabi, ba abin da bai kaman, ya soki hadisa Annabi, ya soki matan Annabi, ya soki kowa, shi a yake karara. To amma Makari sai ya fito mi, sai ya fito ya ce siyasa ce, kuma ya ce duk da ma bai saurare shi. Kai da baka saurare shi ka ce siyasa ce. Wannan kenan. Yanzu kwanukan ga da Dr. Idris ya yi magana, ya ce ko taimakon Annabi bai nema, sai ya fito ya ce an taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi me ya ce? An zagi Annabi ƙarara, har 'yan bid'a su yarda, amma ya ce siyasa ce. Amma yau da yake me yake da suna makiyin shi ne yayi magana, kuma magana daidai ce ma, sai ya ce an taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da ire-iren waɗannan abubuwa da yawa, babu lokaci wanda zan yi mi zan tsawaita wajen bayanin shi. Don haka mutum ne wanda yake a guje shi, yana da usulubi na wani wallahu alam, tawadun ƙarya ne, kai ya ruɗe ka, munafiki ne. An gane ko? Wa iza tawalla sa'a fil ardi liyuhlikal liyufsida fiha wa yuhlikal hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Ire-iren su ne. To idan ya koma baya sai ya je yayi banna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, idan aka ce mishi ka ji tsoron Allah, akhazatu al-izzatu bil ithm, sai ga yana tada hankali kaza, shi za a ce mai tsoron Allah. Allah ya ce fa hasbuhu jahannama, irin wannan wuta ta ishe shi. To bayan shi akwai wani makare, wani mai kararren haƙori, wani wanda yake da baki irin na karuwai, wanda ake ce ma Abul Fatai, wani wanda yake na taɓa mai raddi a nan cikin wanga masallacin ga, na bayyana jahilcin shi, da ni da Malam Rashid muka mai raddi, Muka bayyana cewa bai iya karanta Qur'ani ma ba, muka kawo namuzaj, muka nuna mutane jahilin gari ne ƙarara, bai iya yi muhadara guda ɗaya, bai ƙara wasu kalmomi ba cikin Qur'ani wanda babu su. Talamanke bai da mi, kawai ya shigo abubuwan ne ya musu diratsi. Galibin ilimin cikin Google yake ɗauko shi. Wata ran sai ka ji ya ce Ibn Hajar ya rawaito. Ina Ibn Hajar ya rawaito? Na ba ku misali, hadisi wanda bai da isnadi ma sai kafa hujja.